Wanga shi ɗan mai gida na ga kasuwanci. Duk harakar da naka shi ka wajen sa naka karɓar kaya.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Rahana,
Na'am?
me ya haɗa ki da Mamudu Mamman?
Kamu da bamu.
Awo.
Waye kuma haka?
Wanga wanda na ganku da shi.
A'a, babu wata alaƙa tsakaninmu. Waya ta tsinta kuma ya kawo mu, kuma yanzu ya ce min ya manta. Zai je ya kawo mu. Babu wani abu.
Salamu alaikum.
Ya, Alhaji Raza. Yau baka san bana da program da yawa yau, baka zaka da wuri ba sai yanzu.
Mota na ne ya lalace. Na tsaya wajen bakaniki. Ai haƙuri.
To, ba ya fara problem. Ka gane akwai abu da nake so mu tattauna na kasuwanci, amma gaskiya wanga abu ba mu iya tattauna shi yanzu. Aske ina da wani dan problem da yake damuna ga zuciya ta.
Me problem ɗin?
Wato Alhaji, akwai wata yarinya ne wadda ta jefar da portable kinta. Ko da na tsinci portable kin sai suka kiro. Na je gidansu. Da na je gidansu na iske ta, sai na fahimci cewa waga portable ba ta tare da ni. Na duba gida, na duba cikin mota, amma ban gane ta ba. To ni matsala ta biyu ce. Matsala ta farko, kaga portable kin nan ya kamata a ce na maida wa yarinyar nan portable ta. Matsala ta biyu kuma, ita yarinyar nan ina ganin ta sai na ji ta kwanta min dare.
Alhamdulillah.
Yau kaji problem ki na yanzu kenan.
To baka nemo ko ƴar gidan waye sai a yi magana ba?
Yau ne mota ina za a nemo ta garin ga?
Ba a samunta. Ka faɗa min gidansu. Zan je in nemo ko ina take.
Yau idan ka ce haka ba matsala. Ina samu duk wani abu da ake buƙata, ba aski kuɗi kake buƙata ko wani abu, ina iya bayarwa.
Ba Alhaji Muhammadu Mamman. Kuɗin ne. Yadda ka kai mana kuma zan karɓi kuɗi gare ka in je in bayar ga iyayenta, ga uwayenta ba shi wa kan.
Yau ka san wa rayuwa komai fa yanzu ya canza.
A'a, a'a.
To business ɗin da za mu tattauna kuma da kai in ya so an jima ko bayan magariba haka sai in kira ka.
In same ka gida?
Yau ka gida sai mu tattauna da kai ko?
Oh, arzikinmu ya bunƙasa. Yanzu shingen kaɗan a so mu lissafa mu a masu arzikin garin nan.
An lissafa mu ma muna cikin masu arzikin garin ga.
Ai mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Yanzu Alhaji, abin da za a yi, ka je ka samu Rahana a cikin ɗaki, ka samu ka lallaɓa ta ko Allah zai sa ta yadda ta amince.
Rahana ba ta tsallake batuna. In ni shin huɗa kara, Rahana ba ta tsallakawa. Duk abin da nake so ga Rahana Allah zai sa ta yi. To Rahana za ta yarda insha Allah.
Allah mun gode ma.
Insha Allah. Yanzu dai.
Juyayi, juyayi.
Rahana. Sannan. Rahana. Baki kwana ba?
Eh.
To, ai ƙara da Allah ya sama baki kwanan ɗin ba. Kin taɓa tuna wani mutum ga wanda ya zo ya baki waya, ya yi sallama da ke? Baki kin tuna shi? To, to wannan mutum, Mamadu Ahmad, ko muna ce masa Mamadu Mamman, to mai gidana ne. Lokacin da ya zaka baki waya ga, ni kuma ina ga windo ina ganin ku. To da muka je tattaunawa ga kasuwa sai nuna bege gare ki. Ya ce to don Allah don annabi in dubi Allah, in biɗo ko ‘yar gidan waye ce ke. To amma dai ban nuna masa alaƙa da ke ba.
To saboda hakan ga na zo biɗar alfarma gare ki. Ba zan ce biɗar alfarma, zo in baki umarni. Wannan mutum mai gidana shike. Ya ce min yana buƙatar aure gare ki. Saboda haka kin san alƙawarin da ya min? Ai alƙawari ya min, ya ce ni an wakilinsa ga ƙasarmu nan Nijar da kuma Najeriya da Kamaru. Dama kuma muna harkar kasuwa da shi. To saboda haka ya ce yana buƙatar aurenki. To amma na ce ma bincikowa ɗaya na kai. Me ya kasancewa?
Da gaske ƙaunar da kake nuna min har yanzu tana ranka bata canza ba?
Mutum ya taɓa canja wa ɗansa soyayya? Har abada ‘yata kika kuma ƙaunarki nika wanda duka duk ƙaunar ‘ya'yana.
Na yi kokonto akan haka ne baba. Kai ka ce mini ba za ka aurar da ni ga kowa ba sai wanda nake so. Shin canzawa kai saboda wani ya zo?
A'a, ban canja ba. Abin da ya sa na faɗa miki alheri na hango gare ki gare ni. Duk ko abin da ka hango alheri ba ka ɓarar da shi. Saboda haka ni dai dubara ta rage gare ki, ga dai shawara da na baki. A matsayinki ga ‘yata ki yi tunani Rahana. Kin ga hitata.
Ina jira yaki. Amsar ki nake son ji.
Na gode, Alhaji Mahmud Mamman, da so da ƙaunar da ka nuna min. Amma ka yi haƙuri akan abin da zuciyata za ta yanke.
Ya fara problem ki faɗa min ma.
Abin da ta yanke bai zama lallai ya maka daɗi ba.
Yo ma'ana zuciyarki bata aminta da ni ba kenan koya?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin kana ƙaunata kuma kana ƙaunar farin ciki na.
Sosai kuwa, farin cikin shi a farin ciki na.
Ka yi haƙuri Alhaji. Akwai wanda raina yake so, ba don ba na son ka ba. Akwai wanda na yi masa alƙawari, idan na yi masa haka ban masa adalci ba. Ba don haka babu abin da zai sa ban amince maka.
Na fahimce ki. Amma yo Alhaji, buga yarinya na tsaka gurin ta kuma ta yi min gamsasshen bayani. Na ji daɗin bayanin ta ƙwarai, har da dai abin da ta zo da shi bai kwanta min ga rai ba. Amma ya fara problem, haka za mu haƙura mu bar al'amarin kawai.
Muhammadu Mamman, wagga ɗiya ɗiya dole ta aure ka kowa ta kaso ga zuciyarta. Ba mu da wanda muka so fiye da kai.
Alhaji, baka ji ba abin da nace? Mun yi fa bayani da ita.
Na.
Kuma ta faɗa min abin da yake cikin zuciyarta. Yau kaga yawa a canja ko?
Muhammadu Mamman, za mu yi ƙoƙari mu sa ta ta soka kowa ta kaso garanta. Za mu fitar da shi mu ɗora zuciyarka gare ta.
Yau Alhaji, waga yarinya da kake magana akan ta, yau kai ka san ta ne?
Alhaji Muhammadu Mamman, ɗiya tata.
Diyarka?
Ɗiya tata ta ciki na.
Yau Alhaji, waga diya yarka amma baka faɗa min ba. Tun farko.
A'a, to ai so nake in ga abu ya tabbata.
Amma duk da haka dai, duk da dai waga yarinya a diyarka, ni ba zan so ba a takura mata. Sai fa bon a ce an takura mata kan abin da ba ta so. Yau tunda abin ba shi da kyau cikin ranta, ba lalle ba ne sai an tilasta mata. Mu bar ta haka kawai.
Muhammadu Mamman, mu muna so, kuma ba mu da wani kamar ka. Kai za mu aura ita.
Wato Alhaji, ni da ka gani nan ma'aboci soyayya ne sosai. Na san darajar soyayya. Ba zan so ba abin da zai bata wa mutum da rai a ce shi an ka yi mishi. Saboda haka a ƙyale ta kawai.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Alhaji, Alhaji, ka bar wagga magana.
Wagga iya. Kin ci mutuncinmu, kin kuma wulaƙanta mu. Bai kyauta min ba, kin ɓata min rai. Kin ci min mutunci. Na ce ga abin da yake so ki kai.
Ka yi haƙuri Abba. Na riga na yi alƙawari da saurayina Nura. Ba zan kuma karya wannan alƙawarin ba, don Allah ka yi haƙuri.
Ba na son jin komai daga bakinki. Ta yi gidan guri.
Yi wa mutane shiru mara kunya banza, kin tsatsare mutane da ido. To bari ki jin gaya miki, kin yi asara. In dai kika bari wannan mutum ya kubuce miki ko har duniya ta naɗe ƙasa ba ki samu miji kamar wannan ba. Sha sha sha. Tashi ki ba mutane guri. Haka kurin yarinya ta ja mana salalan tsiya.
Wannan shine zuwa na 15. Amma har yanzu baki ce da ni komai ba. Baki min magana ba. To ki sani cewa ni ɗan sarauta ne. In ban da so ba macen da zan yi wa magana ta yi biris da ni. Ba ta ce da ni komai ba. Ban yi mata hukunci ba. Kina da kyau. Sannan mahaifinki yana da kuɗi sosai. Idan kina ganin waɗannan abubuwan su suke ruɗinki, kike min wulaƙanci. Ya kamata ki duba. Ni ma ba ƙashin yarwa ba ne. Sannan
Dakata. Ya isa haka. Ba na son dogon magana. Idan har ka san kana da waɗannan, don me yasa za ka liƙa macen da bata dace da kai ba? Ka je ka nema inda so yake mana.
Kin dace da tsarina. Sannan ke ce irin matar da nake nema. Kuma kin yi tozali da ni.
Ni kuma irin ku ne na tsana. Irin mazan da basu dace da ni ba. Haka ne yadda ka ce. Ina da kyau. Ka kalle ni. Kuma wallahi ni ban yi kalar matar da za ka aura ba. Don haka ka kama gaban ka ka tafi. Ni ba sa'ar yin ka ba ne. Aikin banza aiki.
Ke? Kina ina tun ɗazu babanki ya da iya ta kiranki. Kina nan cikin ɗaki, me kike a ɗaki?
Hajiya, karatu na gama.
To ki zo, babanki yana kiran.
Baba ya dawo?
Mm, gani nan.
Baba? Sanda zuwa. Baba, me na yi?
Kin san laihinki. Ta san laihinta. Lokacin da na hita ƙasashen waje ni faɗa miki. Eh? Ba ciya ne ki hito da miji a yi miki amre ba. Eh? Cewa ne ki hito da miji don kina yar gaban goshin Alaji baki komi, duk abin da an ka faɗa miki baki yi. Don saboda gata ya yi miki yawa, yar gaban goshin Alhaji take. Baya san abin da ya ka taɓa ki. Ko? Amma tun da na zaka ban ji komi ba, mamanki gata, ga uwarki bata faɗa min komi gare ki ba. To bari in faɗa miki, ba ni yadda ke ta dara gidan ga kamar barewa baki da amre.
To aure zan miki ga wanda nika so, kuma musamman Muhammadu Mamman zan miki aure da gare.
Mahmud Mamman.
Awo. Kina ta dara, kina ta dara, kina ga kamar barewa. Eh?
Alhaji wanga ɗiya. Ni ya ka samunta.
Batta. Ni da ita na.
Mahmud Mamman. To wallahi ba na san shi. Hello, Sanusi. Dan Allah ka yi haƙuri, ɗazu ban ganka ba, hankali na yi nisa. Na gode. Dan Allah zan turo direban zai ɗauko ka yanzu ya kawo ka gidanmu.
Juyayi, juyayi.
Na nema ka zo ne don mai sallama, zan koma gida Nijar.
Za ki koma gida, makaranta fa?
Na gama.
Kin gama? Yaushe kika fara da har za ki gama?
Shekaran jiya na fara, kuma yau na gama, don haka zan koma gida.
To ke wa ya gaya miki haka ake gama karatu?
Babu komai.
Akwai, domin kin faɗa min makasudin zuwan ki makaranta Najeriya neman Nuruddin kike yi. To kuma ya za a yi ki tafi ki gan shi ba?
Na same shi.
A ina?
A makaranta.
Kin gan shi tare da wata ko?
Ya aka yi ka gane? Ya aka yi ka san na ga Nuruddin da wata?
Ai tun lokacin da kika gaya min dangantakan ku da shi, na san cewa haka za ta iya faruwa.
Saboda haka alƙawarin 'yan Najeriya yake?
Ba wai haka ba ne. Mawuyacin abu ne namiji ɗauki tsawon lokaci bai haɗu da ke ba kuma bai sake sabon budurwa ba.
Saboda haka bai laifi ba kenan.
A yayi laifi mana sosai. Yayi laifi sosai, amma ke ma ina so ki gane kuskuren ki a nan cewa bai kamata a ce ki sakankance kina son saurayi guda ɗaya ba ba tare da yana aiko miki da wasiƙu ko kuna yin waya da shi ba.
Na jefar da wayana ne washe gari ranar da zai baro ni, amma dai ina aje da shi a cikin raina.
Abu ne mai yiwuwa ke ma kina ransa. Dan kin gansa da wata ba lallai bace budurwar shi, tana iya yiwuwa ƙawarsa ce.
Sanusi, wannan wanda na gatta ba ƙawarsa ba ce. Na gan shi yana sa mata abinci a baki. Nuruddin ya yaudare ni.
Bai yaudare ki ba, ba lallai ba ne. Dan zai iya yiwuwa waccan yake yaudara, ke kuma ke ce wacce yake so.
Ba na buƙata. Na riga na ga abin da ya ishe ni, saboda haka zan koma gida.
To shikenan. Yanzu nan kika koma gida shikenan, ya ci riba biyu a kanki. Na farko ya yaudare ki, na biyu ya raba ki da karatun ki. Sa'annan kuma ni a tunanina bai kamata a ce ki bar Nuruddin ya tafi yana tunanin cewa shi ya rabu da ke ba. Gwanda ya tafi na tunanin cewa ke kika rabu da shi, ko ake gani?
Gaskiya Sanusi, ya kamata in tsaya ya gane kafin in tafi. Tabbas zan tsaya, ka kawo idea mai kyau.
A sosai yawa, sai kuma bugu da ƙari. Kar ki yadda ki ansi tayin soyayyar wani a cikin makarantar nan. Dan in kika sake kika ansi tayin soyayyar wani a cikin makarantar nan, zai iya rusa miki plans ɗinki gabaki ɗaya.
Zan yi yanda ka ce, sannan kai ma akwai abin da nake son kai ma. Ko da Nuruddin zai bayyana a gare ka ya zama ka san shi. Duk sanin da kai da shi, kadda ka nuna masa komai game da halin da nake ciki. Kadda ka nuna masa ka san wata alaƙa tsakanin ni da shi. Idan kai haka zan yi baƙin ciki fiye da wanda na yanzu. Zan kuma tsane ka wataƙila fiye da yanzu yanda na tsane Nuruddin.
Haka ma ba zai faru ba, idan zan bari haka ya faru.
Ke kin san muhimmancin da yake da shi a wurina kuwa? To bari in gaya miki, ba wanda ba zan iya ma rashin mutunci a kanki ba wallahi, saboda ina ji da ke. Allah.
Na gode.
Yawwa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ni dama kullum ne. Ni babban buri na shi ne ya zama da cewa.
Wannan jakar za ki ɗauka ki kai. Da fatan dai kin gane kwatancen da na miki.
Eh, na gane, amma dai na manta sunan mutum.
Hajiya Sadiya.
Wannan kayan gidan Hajiya Sadiya ne?
Shi ne.
To ai ni zan kai mata.
A'a. Ke da kika ce wata tana harare ki a gida, ni na aike ki?
Akwai abin da ban gaya miki ba. Ina wannan saurayin na wani makarantar wanda yake gaya miki ina son sa. To ai nan ne gidansu. Ita kuma wannan yarinya mai harara ta ita ce yar uwarsa, ashe ita ma son sa take yi. Wannan da naje makaranta ina masa complain, na je gidan ana harara na, sai yake gaya min, sai yake cewa ai ita ma son shi take yi. In gaya miki, shi ne fa da muka je makaranta sai nake masa complain ɗin abin da ya faru. Ni kuma lokacin mun yi faɗa da shi ai. Da muka haɗu babu abin da ya haɗa ni tsakanina da shi ya ka harara. To kawai zuwa na na biyu, yarinyar nan in kin gani take haba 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 da ni. Sai abin ya baki mamaki. Ikon Allah. To wannan wani yaro ne haka mutu a kansa? Allah zai sa ba haka kike nuna masa a gabansa. Ki Hajiya, ba fa abin dariya ba ne, akwai matsala babba. Wace irin matsala ce wannan? Matar babansa, ita wannan ‘yar uwar tasa take so shi ya aure ta. Tun ranar da ya gaya mata ya ce akwai wata yarinya a makarantarsu wanda yake so zai aure ta, ta ce kar ta fara ji kuma kar ta gani. Amma ki san me matsalar? Bata ma san ni ba ce.
Haka ne. Amma in dai wannan ce matsalar ki, kar ki damu. Ai Hajiya Sadiya kamar a hannun nan take. In dai har kina tunanin ta za ta kawo cikas, to ba za ta kawo ba.
Ah, Hajiya, kar ki ji wani ta yanzu zama.
Dama ba ne zan je ba. Shi zai zo da kansa.
Bara a ɗauka kai ba, bara a ɗauki Jamila.
Yanzu dai an hutar da mutu kenan. Shi kenan. Ke Binta, na ake ki da kansa.
Wa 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 ibiyo ibiye. Come on. Amma fa ana ɗauka jaruman Indiya ne suke zo su shiga. Shi sai ga jaruman ta zo.
Ga jarumin nan.
Ga jarumin.
Ga jarumin nan. Wato Sami Ka.
Ya, Sanusi Ka.
Ya ne?
How are you doing? How is the knowledge?
Fine.
An fito ba? To ku lura da ita.
Ko?
Kai komai daidai ne. Come on.
Na makara ko?
Ka makara.
Ko? Amma fa maza fa sun shirya.
Ni ma na fara.
Haba.
Ina shirye ne.
Yanzu abu da za a yi, tashi mu tashi mu ga wurin nan.
A ina ka gan shi?
Suna can sun yi cafeteria wurin cin abinci. Mu je mu same shi.
Ga shi nan.
Allah. Ko akwai mo.
Ka san ko me ya faru jiya, Nura? In gaya maka, muka je supermarket ni da Hajji. A cikin duba kayan da za mu siya. Ko sai na ji ta ce wai Nura zo mu tafi. Kai ka ji yadda gaba na ya faɗi kuwa? Sai na bi su a baya. Ina zuwa kawai sai na ga ba kai ba ne. Ka san da kai ne ko me zan yi? Kana ji na? Nura, me yake damun?
A me zaki?
Nura, me yake damun ka? Na ga ina maka magana kana wani amsa min sama sama.
Ya wani da kai wallahi. Ki gwada. Kai ba. Ai, ya Allah.
Class, as you all know, our previous topic we stopped at balance sheet. Now we carry on double entry ledger. Double entry ledger is a book that each and everyone use in times of record. We have a balance sheet, we are having opening stock, we have balance carry forward and balance brought down. What we mean with opening stock, I will give you an example. If you're having a capital of 200,000 and you want to start a business, you will bring in your double entry ledger, opening stock, balance carry forward, and balance brought down. And I'll give you an example, and I'll go into to and explain better so that you all will be clarified and understood my
Wannan waye kamar Nura?
Ni ne.
Kwana biyu.
Wallahi ina nan wallahi. Yaushe kika shigo garin?
Ban jima ba, dan ban fi kwana 40 ba a garin.
Yanzu kwanan ki 40 a garin nan, amma shi ne baki neme ni ba.
Akan me zan neme ka? Kuma saboda me zan neme ka?
Haba da hana. Bai kamata ki fushi da ni akan abin da baki da cikakkiyar masaniya akai ba.
Fushi da kai kuma? Akan me? Ko har yanzu kai ka ɗauka da ne? Kai baka canza ba ne? Nura ke. Ai ni na manta da kai. Bari in shiga lakci.
A yana.
Dan iska kawai. Ni yar iska ce da zaka riƙe mu hannu? Dole sai na saurare ka? Kin banza aikin wofi.
Na ji daɗin abin da yarinyar nan ta yi wa Nura. Saboda idan yana da kunya, bai kamata ya shiga yarinyar da Sunusi yake nema ba.
Gaskiya ne.
Saboda irin rawar da ya taka tsakaninsa da Afra.
Wallahi ni ma ta burge ni. Ni ban san me yasa ba. Da mutane sun ga kyakkyawan mace a makaranta ko wai sai su ca a kanta. Duk irin ragowar matan da suke makarantar nan wai amma daga sabuwa ta zo sai ga mutane duk sun manta da wancan.
Ni kan na ji tausayin sa wallahi.
Ni kun gani nan? Wallahi ko tausayinsa ban ji ba ko Hauwa?
Ai ko ni ban ji tausayinsa ba. Kin san shi ya ja ma kansa fa.
Wallahi ko yar uwa. Ya kamata ma an zarta mu shiga class saboda lecturer yanzu zai shigo ko ba haka ba?
Kuma lokaci yayi. Mu je. Ai minti 10 ba.
Mu je mu je.
Hajjaji, dan Allah ya ki saurare. Kina ta wahalar da kanki wake kin tsaya karatu. Da kin zana fa da baki zana ba, za ki ci. In dai za ki ba abin da za mu ci miki a makarantar nan komai zai zo miki cikin sauƙi.
To, amma ta ya aka yi?
Zan iya gaya miki kamar mutum uku waɗanda aka yi a gaban su, ki je ki tambaye su, tunda ni baki yarda da ni ba.
Kin tabbata da gaske kike yi?
Da gaske nake yi, shi yasa na ce zan iya gaya miki waɗanda aka yi a gaban su, ki je ki tambaye su, tunda ni baki yarda da ni ba.
Wannan abin takaici ne.
Wai ma ba kai aka yi ba kenan. Ni kaɗai na san me nake ji yanzu haka a cikin raina. Kwata-kwata ban yi tsammani yarinyar nan za ta mun abin da ta mun ba ko kaɗan. Ko kaɗan.
Ka bani mamaki Nura. Ban yi tsammanin haka ke ba, ka ci min mutunci wallahi. Kawai daga ganin farin mace sai ka muka ruɗe tana wulaƙanta ka? Na yi ladaman alƙawarin soyayya da kai wallahi. Ka bani kunya. Aikin banza aikin wofi.
Kaga abin da nake gaya maka.
Ya zan yi ne Abubakar? Ya zan yi ne? Wannan abin babu makawa dole sai hakan ya faru. Na gaya maka wannan yarinya budurwa ta ce tun a Nijar. Kai ka san halina idan babu wata dangantaka tsakanin da ita me zan je in same ta? Me za ta min?
Idan ni na san halinka, mutane sun san halinka. Ba sai ka tuntuɓe mu ba kafin ka tunkare ta. In ya so mu sai mu tunkare ta, duk abin da za ta yi mute mana.
Ban fa yi tsammanin za ta yi min abin da ta min ba. Kuma ko ku na tura ɗin the same abin da ya faru shine zai faru, shi zai sake faruwa dai. Wannan abin da zai faru ya riga ya faru. Kawai mu nemi menene solution out.
Ba gaskiya ƙarya ne, mace ce ba ta zo tana ma wani irin wannan a gaban wani, ba he arena mu ba.
Wai dan Allah da gaske abin da ya faru kenan?
Allah kuwa, ko bai kamata ba.
Wa zai ce abin da kika ma Nuruddin bai kamata ba? Ai ba wanda zai faɗa haka ai.
Da a wani lokacin da ya wuce wata yawa Nura haka, ina gani sai na yi kuka, amma yanzu ko a jikina waya sai kan kakkamsa.
Ai ko da ko ni ma ai da ai wata yayi wa haka da na tausaya masa. Amma dai ai a kanki dai ni ba abin da ya dame ni, ba wani matsala, duk wanda ya taba ki kurin ki ya gashi.
Kar ka sa in ɗauka kana ji da ni.
Kar ki sa in ɗauka cewa ba yake so ina ji da ki.
Ka bani lambar Nuruddin.
Nan ba kuma?
Eh, akwai abin da zan yi da ita.
Ok, to shi kenan bari baki.
Ye? Sai akan kamar.
Sai mana. Nan ba shi ai kin san yau da gobe ai. Bashi.
Thank you.
Juyayi, juyayi.
Na Rahana?
Na nemi namban ka ne domin na bugo na baka haƙuri game da abin da ya faru ɗazu. Tsananin kishi ne da ɓacin rai ne kan abin da ka yi. Nufina da na ga kana soyayya da wata.
Yanzu dai na gane abin da na maka bai kamata ba. Na zubar maka da mutunci a makaranta. Don Allah ka yi haƙuri. Ni kaina abin ya dame ni.
Babu komai, ya wuce. Na san ki dama da bakin kishi. Amma ban taɓa tsammanin da za ki min abin da kika min yau ba. Da ke babu komai tunda ni ne miki laifi.
Na.
Ranki daɗe. Ashe dai kina zaune a nan ɗan dai.
Zan ci mutuncinka. Wannan wani irin naci ne? Dole sai na yi soyayya da kai? Ko an ce maka na zo makaranta ne da in yi soyayya, to wallahi tallahi idan baka daina takura mun ba sai na ci mutuncinka. Banza kawai sha sha sha.
Ya za ka takura min? Kai kaɗai ne a makarantar nan ko kai kafi kowa ne?
Afra.
An gaya maka.
Maci amana kawai.
Zan ga faratan gaban gurgun ture ka.
Gaskiya babayawa kake, bai kamata a ce ka dinga tsaya wannan yarinya tana kwafsa ma ba. Gaskiya mu ba da mu kake a cikin makarantar nan, ka rabu da ita mana kawai.
Haba. Na san da yawan ku a nan gurin za ku yi tunanin cewa na nace ma yarinyar nan, ina ta binta, ina ta binta, tana wulaƙanta ni, na ƙi rabuwa da ita. Amma ga wanda ya san halina ya san cewa ba halina ba ne in bi mace, mace ta wulaƙanta ni kuma in ci gaba da binta. Wannan yarinyar da kake gani asalinta budurwata ce. Da ni da ita mun yi soyayya mai ƙarfi lokacin babana yana ambassador a Nijar. Rabona da ita tun lokacin da babana ya resign ya dawo gida Najeriya. Daga nan muka rabu da ita. Lokacin da ta shigo Najeriya ta zo ta samu na yi nisa da soyayyan wata yarinya a cikin zuciyata. Shi yasa take ta ƙoƙari ta bi duk hanyar da za ta bi ta ga ta wulaƙanta ni, ta ci min mutunci domin ta huce haushin da yake damunta a zuciya. Abin da ya faru tsakana da yarinyar nan jiya, ina gida ta kira ni a waya cikin dare take bani haƙuri akan abin da ya faru. Ta ce min in shigo cikin makaranta yau za mu haɗu da ita, za ta nuna ma jama'a cewa ni da ita akwai alaƙa mai ƙarfi. Ban sani ba ashe setup ta shirya min in zo ta ƙara ci min wani mutuncin. Amma na san cewa ba lallai ba ne ku amince da abin da nake gaya muku. Amma idan kuka ga wannan, na tabbata za ku yarda da ni abin da nake gaya muku a yanzu.
This one na true love oh.
Na true love. See this guy, he love this girl well well.
Abin da yake faruwa ke. Kuma kamar yadda na gaya muku, lalle lalle mun yi soyayya mai ƙarfi da ni da
Nura, ina son magana da kai.
Lafiya?
Lafiya ce ta kawo.
Juyayi, juyayi,
Ina jin ki.
Na zo da bayanai masu yawa, amma yanzu duk ba su na yi su ba. Kawai abin da nake so da kai ka bani hotunan hannunka. Iyakacinsu sun isa shaida.
juyayi, juyayi.
Ka gani Alhaji, duk rawar kan da yarinyar nan take, ashe sarmayin ma ba son ta yake ba, ba ƙaunar ta yake yi ba.
Baba, don girman Allah ka yi haƙuri. Na gane kuskure na. Kuma wallahi na yi muku alƙawari. Zan aure Mahmud.
Da gaske?
Wallahi da gaske nake. Zan aure shi. Zan kuma zauna da shi zuciya ɗaya.
To Allah ya maki albarka.
Mama.
Allah ya maki albarka. Ka gani fa?
Rashin fahimta yake sanya saɓani babu shakka. Juyayi da ni da ke mu daina, mun sasanta juna.
Rashin fahimta yake sanya saɓani babu shakka. Juyayi da ni da kai mu daina, mun sasanta juna.
Shi dai zaman duniya ɗan haƙuri ne haka ne. In dai an zauna tilas a saɓa wannan haƙuri ne. Kuskure in mun gane ya fi cancanta mu sasanta ne.
Ni dai na gane.
Ni ma na gane. Allah yana son masu afuwa a ko'ina suke ne. Duk wanda ya yi hakan zai zam cikin ayari. Komai ya wuce duniyar soyayya ta zama sabuwa. Shi so ɗaya ne a fili yake baya iya ɓoyewa. Ke zaki bani babu shakka ina ji ƙishirwa.
So gaman jini ne.
Garkuwar Kushe babatin in manta,